Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake jan kunne ya ce inna kadhiban alayya, ku sani fa yi mun ƙarya, laysa ka kadhibin ala ahad, ba fa kamar yi wa kowa ƙarya bace. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul da ya zo sharhin wannan hadisi ya ce ƙarya akan Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da matakai da dama, tana da bambance-bambance da ƙarairai da dama. Kuma ya ce yana daga cikin abin da malamai suke cewa duk mutumin da kaga yawa Annabi ƙarya, to bai ɗauki Annabi da daraja ba, bai ɗauki Annabi da kima ba. Irin ƙarairayin da yau muke ji a gari, mutum ya ce maka wai kullum sai Annabi ya zo wajensa, bai ɗauki Annabi da daraja ba, bai ɗauke shi da kima ba. Mutum ya ce wai Annabi ne ma yake zuwa ya zaɓan masa kayan da zai sa. Da wannan fa aka gina addinin da mutane yau suke bautawa Allah da shi. A satin nan wata mata labaranta ya karaɗe social media, ta fito da wani fantsame man takalmi, wai manzo Allah ne ya zo ya bata wannan takalmin. Babu abin mamaki, saboda me? Abin da ta rayu a kai ko take a kai daman asali da ƙarya aka gina shi. Shehu Tijjani fa ya taɓa cewa manzon Allah ne ya gan shi ido da ido ya bashi salatul fati kuma ya bashi ɗariƙar Tijjaniya, ba aya ba hadisi. Kuma manzon Allah ya ce masa almajiranka almajiraina ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ce masa duk wanda ya ganka ran Litinin dan aljanna ne. Wai manzon Allah ya ce masa duk wanda ya zage ka bai mutu bai tuba ba, wuta za a sa shi. Manzo Allah wai ya ce masa kai amintacce ne, kai amintacce ne, kai amintacce ne, kuma almajiranka dukkaninsu amintattu ne. Shi yasa wani ya ce fa duk ɗan Tijjaniyar da ya karɓi lazumin Tijjaniya ko bai fara yi ba, in kai faɗa da shi ka zage shi, wuta za a saka. A satin nan shi ma wani shehi a garin nan ya faɗa, duk gashi na social media ana gani. Me abin mamaki idan waɗannan mutane suna ƙarya, alhalin ɗariƙoƙin da suke rayuwa a kai suke bautawa Allah da su akan ƙarya aka gina su? Duk waɗannan maganganun da ake faɗa, ma anzalallahu biha min sultan, wallahi Allah subhanahu wataala bai faɗa ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce mafi girman azzalimi shine wanda zai mun ƙarya ko ya ce an masa wahayi alhalin ba a yi masa ba. Ashe wannan ya nuna za a yin kenan. Akwai mutanen da za su zo su yi wa Allah ƙarya, su yi wa manzon Allah ƙarya, su ce sun gani ba su gani ba, su ce an yi alhalin ba a yi ba. Waɗannan su suka fi kowa zalunci a cikin al'umma. Da haka ya ƴan uwa mu gane cewa addinin musulunci ba abun wasa ba ne ba. Addinin musulunci ba shaci faɗi ba ne ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka tsaya akan abin da baka da ilimi akai, domin ka sani da jinka da ganinka, kai hatta tunaninka na zuci wanda kai aiki da shi, sai an maka tambaya akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'azu kuffa alayka hadha, ka iya wannan. Ya kama harshen sa ya nuna wa Mu'azu ya ce kai kula da wannan. Mu'azu ya ce ya Rasulallah, a inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi? Yanzu duk abin da muke faɗa za a kama mu da shi, ma'ana maganganun mu za a yi mana hisabi a kai? Sai manzo Allah ya ce sakilatka ummu, kai canka, ayakubbun nasu fin nari ala wujuhihim aw ala manakirihim illa hasaidu alsinatihim. To baka san ba abin da yafi kai mutane zuwa ga wuta ba, su fada da ka su doki kasan wuta da hancin su, sai abin da harasan su suka girba musu. Mutum yayi ƙarya ƙwaya ɗaya ya halakar da miliyoyin mutane a kanta. Yau kai da ka fito kake cewa ita wannan matar da ta fito da wannan takalmin ƙarya take yi, me ya hujjarka na cewa ƙarya take yi in dai ka yarda da maganganun Shehu Tijjani? Me ya bambancin maganar ta da tasa? Me ya hujjarka ta cewa ƙarya take in ka yarda da maganganun Shehu Ibrahim? Yace wa inna khututi lil anami sa'adatun falan yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Shehu Ibrahim fa ya ce duk rubutuna da kuke gani, duk wanda ya ga littafi na kawai rubutuna na hannu dan aljanna ne. Falam yashqa yawman, ba wata rana da zai shiga wuta, marra'ani, wanda ya taba gani na, wa khatiya, ko ya ga rubutuna. Sai ya ce wa ma qultu qawli duna izni. Kuma wannan magana fa duk ba da ka na gaya muku ba, in ji Shehu Ibrahim. Wai Annabi ne ya ce ya faɗa. Wa inni la aktumu sirran la yubahu li ghairi, ya ce wasu maganganun ma koye muku nake yi, ba zan faɗa muku ba. Shehu Ibrahim fa ya ce shi din Annabi ne. Walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi na tamatta'u. Da za a ɗauki hotona da kyau a je a wanke hoton, dodon hoton Annabi za a ga ya fitar. Kuma kai yadda da wannan maganganun. Ire-iren su suna nan da yawa, ba su da adadi a cikin littattafan ɗariƙo. Da haka dan mutane sun fito suna yin irin waɗannan abubuwan ba mamaki ba ne ba. Wani ɗan ɗariƙa ya fito ya ce maka wai wannan matar ƙarya take, ɗayan biyu ne, raina ta yi, dan ba ƴar shehi bace. Domin da shehunne da ƴaƴan shehunne sun faɗi maganganun da sun fi nata muni, kuma kun yadda. Yadda kuka yadda da nasu ba aya ba hadisi, haka dole ku yadda da nata ba aya ba hadisi. Kuma ba ku san nasu kun ba ne ya haifar da nata? Ai idza kana rabbul baiti biddufi dariba fashimatu ahlil baiti kulluhum raqasu.
In dai mai gida zai yi kiɗa da kalangu, to in yaran gida sun yi rawa ai ba abin mamaki ba ne. In shehi zai ƙarya, in muridi yayi ƙarya, menene? Ko ya yayi abin da aka koya masa kenan. A ɗariƙa ake cewa fa ka zama a gaban shehinka kamar gawa a gaban mai wanka, sai yadda aka yi da kai. Ka aje hankalinka. Su suke faɗa wasu magana, in za su faɗa su ce masu hankali ku yi haƙuri, wannan ba naku ba ne. Ma'ana in dai da hankali wannan abin ba zai yiwu ba. To Qur'ani ku Allah ya ce li qaumin yaqilun la'allakum taqilun afala taqilun. Dole ne akwai mashigar hankali wajen tantance gaskiya da ƙarya cikin abin da wahayi bai zo da shi ba. Dole ne hankalinka ya duba maka. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, ire-iren waɗannan abubuwa wallahi wasa ne da addini, wargi ne da addini. Kuma wallahi summa tallahi shehurai suka koyar. A garin nan aka samu wani shehi ya zo da murtikekiyar sanda, ya ce sanda Annabi Adamu ce. To ba mu sani ba daga aljanna ya bi ya karyo reshen, tunda dai ita itaciyar da Annabi Adamu ya ci ai ba a duniya take ba, a ina take? A aljanna. Fa akala minha fa badallahuma sawatihima, suka ci daga itaciyar aljanna. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara. Kaga shajarar a aljanna take, fatakuna min adh-dhalimin. Da haka da suka ce sai Allah madaukakin sarki ya sauko da su daga aljanna. To amma yau wani shehi ya zo da wannan murtikekiyar sanda ya ce ga ta ta Annabi Adamu ce. Gashi kwa yau kai ka ce duk kowace ƙasa akwai gashin annabi. Kowa zai fito da wutsiyar ragon dokinsa, isgarsa, ya ce wai gashin annabi ne. Mutane su ta jiƙawa a ruwa suna sha da sunan addini. Kai magana cibi ya zama ƙari. Abin da suke yi shine asalin wasa da annabi, shine asalin wulaƙanta annabi, wanda abin da malamai suka faɗa kenan. Wani zai ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum sai ya zo majalisinsa na karatu, in ya zo sai ya dan raɓe. Idan ya ga annabi ya zo bai shigo ba, ya san akwai mai shan taba, sai ya dudduba. In ya dudduba ya kori mai shan taba, sai annabin ya shigo. Dan Allah wannan akwai mutunta da girmamawa a ciki? Babu mutuntawa a ciki, babu girmamawa a ciki. Da haka ku sani irin wannan abin da kuke wulakanci ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yake haifuwa ake samun daga cikin ku waɗanda suke ɗaukar ƙazaman kalmomi na ashariya su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, su ce ko shi ya bayyana in bai bi shehun su ba sai sun masa kaza kaza. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, addinin musulunci ya gamu da ƙalubale, ya shiga cikin mawuyacin hali saboda irin waɗannan ƙaryace-ƙaryace da tatsuniyoyi. Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa min sharri anwa'il kadhibi, yana daga mafi sharrin nau'uka na ƙarya, ala Allah, ga Allah. Al-kadhibu ala Allah shine ƙaryar da aka jingina wa Allah, wa rasulihi, da wacce aka jingina wa manzansa, tafi kowace ƙarya muni. Sai ce fala yanqul ahadun an rasulillah, kada wani ya kuskure ya ce annabi ya ce, illa ma sabatat sihhatuhu, sai abin da ingancinsa ya tabbata, wa qawiya sanaduhu, kuma sanadinsa ya tabbata. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, ku sani cewa izgili ga ma'aiki ta hanyar waɗannan falalolin ƙarya da waɗannan labaran ƙanzon kurege da ake faɗa a gari. Wata mata ma ta bayyana ta ce manzo Allah ne ya zo ya ce mata kaza. Wani mutum a garin nan shi ma ya zo ya ce annabi ne ya gaya masa, ya ce wane kai ne shugaban masoyana. Wani mutum da mutanen unguwarsu yau duk an cika gidajen rediyo da shi yana ta shiririta. Mutanen unguwarsu suke cewa ba mu san shi da tarihin neman ilimi ba, amma an samu waɗansu masu dukiya su kansu ba su san arzikin da Allah ya musu da inda ya kamata su yi amfani da shi ba, amma irin wannan tarkace da shiririta suke ɗaukar nauyi a gidajen rediyo, ana ɓatar da al'umma, ana ɓata hankulansu da tunaninsu. Wallahi sai ka ɗauki zunubin abin da kake yi, in ka sani in baka sani ba. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yaziru. Ubangiji ya ce wallahi sai sun ɗauki zunubansu cikakku da kuma zunuban waɗanda suka ɓatar ba bisa ga ilimi ba, jir da irin nauyin abin da za su ɗauka a ranar gobe alkiyama. Allah ya tsare mu. Ya ƴan uwa, sanannen abu ne, ba wai yau aka fara ba. Kar ka ɗauka cewa idan ana cewa sufaye su suka yaɗa hadisan ƙarya da ƙaryace ƙaryace da sunan addini, a zagi Allah a zagi annabi, ka ɗauka cewa wai magana ce ta izala da ɗariƙa a yau. Ba wannan ba ne ba. Imamu Suyuti yana faɗa cikin littafinsa Alfiya, wanda Suyuti a yau kusan shekara 300 da barinsa duniya, kuma shi kansa Suyuɗin suna cewa sufi ne, amma da ya zo yana maganar masu ƙarya da sunan addini a cikin Alfiyatu Suyuti sai ya ce wa sharruhum sufiyatu, mafi sharrun masu ƙarya da sunan addini su ne sufaye. Qad wada'u, sun yi ƙaryace ƙaryace da sunan addini, mutasibina al-ajra fi ma yadda'u. Abin takaicin wai su suna jin ma ƙaryar da suke wai lada za su samu. Mutum ya shirya wa Allah ƙarya, ya shirya wa manzo Allah ƙarya, kuma ya ce lada ma za a samu. A garin nan ake samun mutanen da suke cewa idan ka zo wajen maulidi Alawan maulidi kawai in ka sha an gafarta maka zunubanka. Akwai wani wanda ya ba da labari, ya ce mutumin da ya sha akuyar da ta sha alawan maulidi, ko mutumin da ya sha alawan maulidi ya tafi sai ya faɗi ya mutu, ba a san inda ya mutu ba, sai gawarsa ta riɓe. Inda gawar ta riɓe sai ciyawa ta tsiro a wajen, sai wata akuya ta zo ta ci. To duk wanda ya ci akuyan ma ɗan aljanna ne, ba shi ba. To duk irin waɗannan abubuwan da suke yi suna ganin lada ma suke samu. Imamu Suyuti ya ce to wannan ƙarya ne, sharri ne. Muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u, a da'awar su wai su wa Allah ƙarya, su wa annabi ƙarya, kuma su samu lada. Sai ya ce fa qubilat minhum rukunan lahum. Da yawan mutane saboda san Allah sau na gaskiya da san manzon Allah so na gaskiya, sai suka karɓa hannu bibbiyu, har suke tsoron su yi musu abu ya raina maka hankali, amma kana tsoron ka ce a'a, ai Allah aka ce, ai manzo Allah aka ce. Sai a yaudare ka da cewa to Allah ne ba zai iya ba. An yadda ba abin da Allah ba zai iya ba, amma an bai bakar ka ce yayi, sai ka jira sai yayin sannan me ka ce yayi, ko ba haka ba? Wannan shine adalci. Allah mai iko ne akan komai, amma in bai ce maka na yi kaza ba, to kar ka ce masa yayi. Wannan kuma zalunci kenan, ƙarya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka cire Allah, ba wanda ya kai shi cikin daraja, amma abin da Allah bai ce masa ba baya cewa, abin da shi bai ce wa kansa ba ba a ce masa. In ka faɗa ka yi masa ƙarya. To amma sai a ribaci imanin mutane na gaskiya da san Allahnsu na gaskiya da san manzon Allahnsu na gaskiya, sai a rinka ba su abubuwa a baibai. Yanzu wani ya zo garin nan yake cewa wani, to in an ce Shehu Abdulkadir ya ci kaza, ya tauna kashinta, kuma ya tashe ta, to sai me? Sai ƙarya, inda ba a yi ba. Aya zaka jawo, ba cewa sai me ba. Ai suwane suwane ma sun yi kaza, ba ga wancan a fadar Annabi Sulaiman ya kawo gadon Bilkisu daga birnin Saba'u a kiftawar ido ba? Wannan Qur'ani ne ya faɗa. Kai ma sai ka jawo mana ayar da aka ci Shehu Abdulkadir din ya tashi kazar bayan ya ci kashinta. To sai amfani da abin da yake tabbatacce na imani na gaskiya, amma kuma sai a shigar da abubuwa na ƙarya da son zuciya. Imam Suyuti ya ce hatta abana ha'uluhumuhumu, har sai da aka samu jajirtattun malaman hadisi masu rariyar tankaɗe da rairaya na maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ƙarerayin da aka yi masa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a da fatan alkhairi ga waɗanda za su zo suna wanke shi daga ƙarerayin da ake masa. Da haka Imamu Suyuti ya ce har sai da aka samu amsuwar wannan addu'ar, Allah ya tayar da zakakuran malamai masu ƙwaƙwalwa ta ban mamaki ta fuskar hadda, suka zo suka rinka tona musu asiri. Idan ka ce an yi kaza, a zuwa ce maka ƙarya ne, wannan abin ba a yi bi shi ba a tarihi, domin an bi labarin daki daki, an je an tarar ƙarya ce. Da aka ya ce hatta abana haulu humuhumu, har sai da ma'abuta himma wanda su ne zakakurai cikin wannan al'umma wajen bawa addinin musulunci kariya suka zo suka rinka bayanai suna tona asirin irin waɗannan ƙarairayi da sufaye suka shigar cikin addini. Imamu Suyuti ya ce farko sun fara ne da falalar surori, da bawa mutane wuri diddika na surori, a ce sura kaza akwai ruhani kaza ya mata hidima, buridin kaza kaza, ya ce da wannan suka fara. Imamu Suyuti ya ce 99.9 na falalolin da ake faɗa na suraye na surori ƙarya ne. Kalwadi'ina fi fada'ilis suwar, kaman masu ƙarya ne a maganar falalolin surori. Yace wa man ra'aha fi kitabihi fadar, duk wanda ya ci karo da wannan a littafin sa kar ya ɗauka, maganar ƙarya ce. Suyuti yake faɗa wannan a cikin Alfiyatu Suyuti ta hadisi. Kuma Suyutin nan ta kuke yi sufi ne, amma ga abin da yake faɗa. Ashe kaga rigimar ba rigima bace ta izala da ɗariƙa, rigima ce ta gaskiya da ƙarya. Duk wanda zai yi adalci to ya san wannan abin ba yau aka fara shi ba. Tun tala tala shehunne suke zaunawa su shirya ƙarya. Ga sunan ruwayoyi a cikin Jawahirul Ma'ani, kawai sai shehu ya ce zuciyata ta ce min Allah ya ce, haddasani qalbi an rabbi, zuciyata ta ce min Allah ya ce. Dan Allah kaga wannan magana, zuciyarsa ta ce masa Allah ya ce. To wancan ma sai ya ce shi ma zuciyarsa ta ce masa Allah ya ce. Kuma ta yaya za a samu maganar Allah cikin zukatan mutane? Allah ya ne wani wahayi ne? Allah baya wani wahayi sai annabawansa. Ba wata hanya da zaka ji labarin Allah in ba hanyar annabawa ba. Kuma ko su annabawa ba zancen zuciyarsu suke faɗa ba, sai Allah ya gaya musu suke faɗa. Ubangiji ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam, tare da ya san ba zai masa ƙarya ba, amma dan ya daɗa jan kunnen duk wanda zai yi wa Allah ƙarya ya shiga taitayinsa. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi, ko annabi da zai ƙara mun wani shashin zance ba wanda nace masa ba ya faɗa, la akhadna minhu bil yamin, sai na kama shi kaman hannun dama, thumma laqata'na minhu alwatin, kuma sai na tsinke masa jijiyar laka, ma'ana sai na yi ƙasa ƙasa da shi. To in Allah zai faɗi wannan ga fiyayyen halitta.
Dan tauna aya, dan tsakuwa, dan aya ta ji tsoro. Sai wani kawai ya zo ya sha iskarsa, sai ce Allah ya ce, ya faɗa a zuciyarsa, ba aya ba hadisi, wai zuciyarsa ce ta ce masa Allah ya ce. Daka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani addinin Musulunci yana cikin mawuyacin hali. Ƙaryace ƙaryace da sunan addini, ƙaryar da ba daban addinin na Allah ba ne, da wani in ya kalle kuma sai ce mahaukata ne. Yanzu wannan magana ita kuke ɗauka da sunan addini? Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Allah madaukakin sarki ka shiryar da masu irin wannan ƙaryace ƙaryace idan suna da rabon shirya, in ba su da rabon shirya, Allah ka tona asirin su, al'umma ta gane maha'intanta ne, ba masu amanar da za a karɓi addini a wajen su ba ne ba. Sun ɗauki addini wasa ne, sun ɗauki addini wargi. Alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhum alhayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Ubangiji ya ce waɗanda suka riƙe addinin su ne wargi da wasa, rayuwar duniya ce ta faɗaɗa su da ƙasa, shi yasa kullum a cikin bukukuwa ake. Allah ya ce fal yawma nansahum, akwai ranar da za mu yi buris da su a cikin azaba, kama nasu liqa a yawmihim hadha, kamar yadda su ma a duniya da suke ta ƙaryace ƙaryacen da sharholiyar sun manta akwai ranar haɗuwar mu ne. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, kuma suka rinka jayayya da ayoyin mu, in an gaya musu gaskiya su cafe, su kafe, su ce ba haka ba ne. Su abin da zuciyarsu ta raya musu, abin da shehunan su suka gaya musu, ba aya ba hadisi, da shi za su yi aiki, kuma su taka duk wani abin da ya tabbata da nassi, ko da sun yarda da tabbatuwarsa. Mutum ya fito ya ce maka ƙaryar da aka faɗa a mafarki ta fi gaskiyar da manzon Allah ya zo da ita a farke. Salatul Fati da suka ce a mafarki aka zo da shi a takarda haske ya fi salati Ibrahimi da annabi ya zo da shi a farke. Mutum ya rinka gaya wa al'ummar musulmi wannan, amma da yake zukatan mutane sun riga sun lalace, sun yarda da ƙarerayin, kuma har su yarda da cewa wannan ai ba wani abu ba ne ba. Ma'ana so yake ce maka fa wane ya fi annabi. Duk mutumin da kace na wane ya fi na wane, me kake so ka ce? Sakon shine wanan ya fi me wanan. Allah ya sa mu dace. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah madaukin sarki ka yaye mana dukkan damuwa. Allah ka tsare mu daga fitintunin zamani. Allah ka karfafi imanin mu. Allah ka gyara zukatan mu. Allah ka shirye mu, ka shirye shugabannin mu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah madaukakin sarki ka sanya albarka a cikin sana'o'in mu, ka sanya albarka a cikin kasuwancin mu. Allah madaukakin sarki ka haɗa kanmu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah madaukakin sarki ka iya mana cikin dukkan abin da ya fi ƙarfin mu. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka albarkace ta. Allah madaukakin sarki ka ƙara wa Alhaji Tijjani Wali lafiya. Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya da dukkan sauran marasa lafiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.